للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da, ina jin, 6 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan majalisi namu mai albarka, a wannan masallaci na jama'a na biyu na Ahli Sunna da ke wannan gari na Illela, wanda ke unguwar Kanika ko kuma bakin kasuwa, saboda ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mana albarka cikin wannan karatun namu. Muna cikin Suratul Baqara, kuma ina jin karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta 128. Yau za mu tashi 129 in Allah ta'ala ya kaddara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da yi mana bayanin hukunce-hukuncensa akan abin da ya shahi al'amari na aure, har zuwa al'amarin da ya shahi saki. Yana mana bayani dangane da hukunce-hukuncensa, wato a cikin wannan ibada ta aure, kuma musamman kan gaba ta saki da dokokin saki, da yadda ya kamata a yi saki, da kuma yadda in ta kama za a yi raja'i, ma'ana za a koma. Wani saki ne za ka yi ka yi raja'i ka koma kan shi, kuma wani saki ne za ka yi wanda in ka riga ka yi shi babu raja'i, babu dawowa, har sai mace ta aure wani wanda ba kai ba. Allah ke cewa at-talaqu marratan, saki wanda ake raja'i saki biyu ne, ma'ana ka saki matar ka so ɗaya ko ka saki matar ka so biyu. To a wannan lokacin ne kake da iko da hurumi na komawa ka sake mai da matarka. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne bayan saukar waccan ayar ma karanta cewa lil mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu qur'in, ko wayanda aka saka za su yi zama tsawon tsarki uku. A wancan lokaci kayan sauka wannan aya, ko da ka saki mata ka saki uku, kana da hurumi ka sake dawowa ka mayar da abinka, ko da ko shekara nawa ka yi tsakaninta da rabuwa da kaya. A wancan lokaci kana da dama ka sake dawowa ka mayar da abinka. Malamai suka ce lokacin da aka saukar da wannan aya, sai ta ƙayyade sakin da za ka dawo ka koma da matarka in akwai iko, shine saki biyu. Amma in aka wa mace saki uku, to kuma baka da hurumi ka dawo ka sake koma da ita sai ta aure wani namiji wanda ba kai ba. Kuma ko ta aura, sai ya kwanciya da ita. In ya saki shi karan kansa bisa ga zaɓinsa, sannan ka sake dawo kai ka aura. To wannan aya kamar tana bayanin naski, kamar tana bayanin shahi wancan hukunci. An shahi wancan hukuncin dama Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Ba za mu shahi wata aya ko wani hukunci ba face sai mun kawo abin da yafi wanda mun ga shahi alkhairi, ko kuma mu kawo kwatankwacin irin abin da mun ga shahi. Kaga kenan wannan yana tabbatar mana an-nasxu ko an-nasikh wal mansukh, yana tabbatar mana hukuncin aya takan zo a shahe ta a kawo ta wadda hita. To can da hukunci tabbace yake, duk wanda saki matar saki uku, to akwai hurumi gare shi ya dawo, ya sake dawowa shi kuma matarsa ba tare ta aure namiji ba. To amma kuma bayan saukar wannan aya, sai Allah ya shahe wancan hukunci. Sai Allah ya ce at-talaqu marratan, saki wanda ake raji'i marratan shine saki biyu, ko ɗaya ko biyu. Amma in ya wuce biyu, to ba a komawa akai. Allah ce in ka saki ɗaya ko biyu, to fa imsakun bi ma'rufin, daga nan ka riƙe matarka bi ma'rufin da alkhairi. Ku tsaya ku gyara zamantakewa ku, ku yi mu'amala mai kyau, ku gyara ainihin abin da tsakaninku. Aw tasrihun bi ihsani, ko kuma ya zamo saki tare da kyautatawa. Saki wanda ake dawowa a raja'i saki biyu ne. Daga nan Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin, in aka yi biyu, to Allah ce to a riƙe bi ma'rufin da alkhairi, domin gaba babu daɗi. An gane ko? In an yi gaba, saki kenan na uku. To shi wannan saki da an saki shi kenan kuma ba sake dawowa. Shine Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ka riƙe matarka bi ma'rufin da alkhairi, ku gyara tsakaninku. In ka adana shi ka gyara, in ita adana shi ta gyara, a gyara mu'amala. Aw tasrihun, ko kuma a sake ta bi ihsanin da kyautatawa. Kenan wannan Allah yana ba mu labari wurin saki ba wucin mutunci.
Babu cin zarafi, a kwashe kaya, a yi jiwa da su, a yi watsi da su, ka dinga ɗauko mata kaya kana rugawa waje tun da ka sake ta. Kaga wannan babu ihsani ciki. Ƙa'idar addinin Musulunci, in ka saki mace, to ana son kai mata ihsani. Ko ba komai, ka mutunta ta, ka mutunta abinta, ka kimanta abinta, ya hito cikin mutunci kamar yadda ya zo cikin mutunci. Ba son abin da zai bayyana baya bayan saki ya zama akwai cin mutunci, akwai cin zarafi. Duk inda Allah ya mana saki, sai Allah ya ce a taho, sai Allah ya ce abin nan ya zo da kyautawa. Wani ma ce fa matti'uhunna ko mata'an hasana, a je da su daɗi, akwai kyautar jin daɗi ta rabuwa. Lokaci ya zo Allah ya ƙarar da aure, to ba laifi ne ba, amma hison ka samu wani abin da zaka wata na kyauta, an shiga shi don aji abin, ga kuɗin mota, ko ga kuɗin cin abinci, ko ga kuɗin abin na hawan kaba kaba, ko abin da ya kamar shi. Shine au tasrihun bi ihsanin, ko kuma ya zamo saki ne bi ihsanin, da kyautatawa. Wala yahillu lakum, Allah ce bai halatta gare ku ba ya ku maza, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku riƙi wani abu daga cikin abin da kun ka ba su na sadaki lokacin sakin su. Mace ka zauna da ita adadin shekarun da Allah ya karanta ka zauna da ita, kuma an kai lokacin da wataƙila ta haita rayuwarka, ko kuma wasu abubuwa sun biyo sun tabbatar maka sai ka sake ta. To kada ka ce lalle ina son in sake ki, amma sai ke bani wani abu cikin abin ne bakin sadaki. In baki manta ba, na yi sadakin ki ₦300,000, abin da ke buƙata ki bani 200,000 in sake ki, kuma alhali kai adda ra'ayinka sake ta. Allah ya ce to bai kamata ku yi wannan ba. In dai zaman ya ƙare, kana jin ka ƙare da ita, to shi kenan ka sake ta, in ji Allah. Bai halatta gare ku ba ku riƙi wani abu daga cikin abin da kun ka ba mata na sadaki. Sai Allah ya kawo sharadi: illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai idan suna jin tsoron su ma'auratan yan tsakaninsu, Allah yuqima hududallah, ba za su tsayar da haddodin Allah ko iyakar Allah ba, ma'ana ba za su iya akan iyakokin Allah ba. Wani ya sa son rai cikin lalurat, to ya fahimci akwai rashin jin tsoron Allah, akwai ƙoƙarin keta dokokin Allah a cikin zamantakewar, ana jin tsoron hakan ga. Sai Allah ya ce wa in khiftum, idan ku waliyan ma'auratan, don haka aka kai akan jam'i, waliyan mata da waliyan namiji, kuna jin tsoron cewa su wa'annan ma'aurata Allah yuqima hududallah, a cikin wannan rabar tasu ha ba za a tsaye da haddin Allah ciki ba, ma'ana ba za a tsaye da iyakokin Allah ciki ba. A cikin sakin nan akwai son rai, kuma ku kun fahimci wannan a matsayin ku na magabatansu, waliyan ɓangaren mata da waliyan ɓangaren namiji, kun ji tsoron wannan. Da sai Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi gare su su biyu, fi maftadat bihi, a cikin abin da ita mace za ta fanshi kanta da shi. Ma'anar wannan, malama suka ce idan ku waliyan ma'auratan kun fahimci ita wannan matar tana son ne a sake ta kaɗai saboda ta ƙare da mijin, babu cutarwa ta ɓangaren abinci, babu cutarwa ta ɓangaren abin sha, babu cutarwa ta ɓangaren tufahi, babu cutarwa ta ɓangaren muhalli, kawai dai tana buƙatar kawai rabuwa ne da shi don kawai ta cutar da shi. To kun fahimci wannan, to wannan babu laifi a juya wajen matat ta yi ƙoƙarin fansar kanta daga abin da Allah ya bata kenan, sai a yi hul'i. An gane ko? A wannan ɓangare ne malamai suka ce za a jawo ɓangaren hul'i. Shi yanzu dai mun fahimci bawan Allah nan bai cutar da ke ta ɓangaren abinci, ko ta ɓangaren kwanciya, ko ta ɓangaren abin sha, ko ta ɓangaren muhalli, ko ta ɓangaren takalifu da Allah ɗora masa, ba a samu shi na da rauni ta wannan ɓangare ba, amma ke kahe kai da kafa cewa lalle sai ke rabu da shi. To yanzu abin da ake buƙata, ki fanshi kanki da wani abin da Allah ya baki wanda zai zama matsayin fansa a kanki, ma'ana sai a yi hul'i. Don haka malama suka ce shar'in hul'i shine dole a tabbatar da cutarwa ba ta zo daga miji ba. To a wannan lokaci da aka tabbatar da babu cutarwa daga miji, to wannan za a nemi mata ta biya wanda ta aurenta, mijinta, sai suke ta. Amma ya aka fahimci babu wannan, Ita dai kawai wata cutarwa ce da take samu daga mijinta, yasa har dai ya kai zai sake ta. To anan ne Allah ya ce bai yadda ku ce sai kun karɓi wani abu daga cikin abin da kun ba su. Amma in akwai wancan, to kuma wannan babu laifi su waliyai su tsaya su zauna su tabbatar da bincike akan wannan al'amari. In suka yi bincike suka tabbatar da akwai cutarwa ko kuma akwai ƙoƙarin tsakaninsu wani ba zai kiyaye haddi ba ko iyaka ta Allah, da shi kenan sai mace ta fanshi kanta daga abin da Allah ya bata. Shine Allah ce babu laifi akan wannan. Hadisi ya ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wata mata ta zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta ce, ya manzon Allah, mijina ba na aibata shi a cikin halitta ko kuma ɗabi'a. An gane ko? Wata muna zaman lafiya da shi kuma ba na aibata shi ta ɓangaren halitta ko ta ɓangaren ɗabi'a ce. Ba na aibata shi ta ɓangaren ɗabi'a ta cewa yana cutar da ni, yana cin amana ta, yana tauye haƙƙi, ba na wannan. Tsakanin da shi akwai adalci. Amma ina jin tsoron kafirci bayan musulunci. Ma'ana ina jin tsoron in ci gaba da cutar da shi bayan ba ni so ne. Ni na abba da so ne da kaina, amma baya cutar da ni. Ba na ganin aibi ne ta ɓangaren halitta ce ko ta ɓangaren ainihin wata ɗabi'a ce, amma dai ina zan da shi ne akan ƙyama, ba na so ne, ban ƙauna sai. Kuma ina jin tsoron in ci gaba da ainihin cutar da shi bayan kuma ni ina musulmi, bai kamata in cutar da shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce, to kina iya mai san mai da gona tai? Bi ma'ana kina iya mai san mai sadaki ne? Kaga anan babu cutarwa ta ɓangaren miji ko? Ita ne kawai ta ji ba ta son shi. Sai manzo Allah ya ce, kina iya mai san mai da gonarsa? Ma'ana kina iya mai san mai da sadakin sa ya sake ki? Ta ce, eh ya manzon Allah, ina mai san mai da sadakin sa. Sai manzon Allah ce, karɓi sadakin ka, ka sake ta saki ɗaya. Wannan shine a farkon wanda an ka fara yi ma wato ainihin hul'i a musulunci. Aka mai san mai sadakin sa, shi ko ya sake ta. Don haka anan ma malamai suka ce, idan mutum ya yadda a mai san mai sadaki, ka yadda a karɓi sadakin ka? Aka ce eh, kuma aka kawo masa sadakin nan ka karɓe shi, to daga nan sarki ya tabbata, ta sauka akan tsari na hul'i. Wasu suka ce a'a, ko da ya karɓi wannan abin, sai ya sake ta saki ga hili cewa na sake ki. Dan mai saboda annabi cewa amshi sadakin ka, ka sake ta saki ɗaya. Wasu suka ce a'a, in dai ya karɓi sadaki, ko da bai saki ba, sakin ya saku. Kuma shi saki na ainihin hul'i in aka yi shi ba a sake dawowa a ce an koma da aure tun ba a cika yadda aka ce da tun da na sake ki saki uku, eh na sake ki akan hul'i, to kuma na yi shawara na dawo tun baka cika yadda ba, haka zaki koma wurina. Shi saki na hul'i ba a mai wannan, sai ta ƙara idda. In ka ga dama ka dawo cikin masu da musulunci ya halatta maka. In kuma ka dawo tana da ainihin zaɓi, in ta ga dama ta ji son kai yanzu ta koma da kai, in kuma ta ji wata ra'ayi shi ke zaɓa wanda ba kai ba. Allah ya gafarta mana. To malama suka ce wannan aya ta bayyana mana siga ta hul'i da yanda hul'i yake kasancewa. Idan an samu irin wannan takaddama, an samu wannan matsala, to anan za a juya, iyaye su juya su kuma ɓangaren abin da ya shafi sulhu domin a yi hul'i tsakanin mata da miji, in dai har babu cutarwa daga ainihin ɓangaren miji. Allah ce tilka hududullah, wa'annan da ake abin da ake muku bayani iyakoki ne na Allah. Abin da ake bayyana muku na al'amarin saki, saki wanda ake raja'i da wanda ba a raja'i, da kuma yanda saki zai kasance tsakanin mata da miji in akwai wa'annan matsaloli. Allah ce hududullah, iyakokin Allah ne, fala ta'taduha. Allah ce kada ku tsallake wa'annan iyakoki na Allah, kada ku aje dokar Allah, ku aje tsarin Allah, ku yi abin da kuke so. To kai wannan lalle ba ku ainihin kyauta ba. Abin da ake so musulmi ya bi tsarin Allah. Duk abin da Allah ta'ala ya tsara masa shine alkhairi gare shi ko shine zaman lafiya gare shi. Kuma biyar tsarin da Allah ya zo da shi da manzansa shine zaman lafiya kuma shine shari'a. Allah na cewa wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kun wa manzan Allah da'a cikin abin da ya zo da shi na shari'a, za ku shari'a. Ashe ba inda ake samun shari'a sai a cikin biyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an yi wa Allah da'a, an wa manzan Allah da'a a cikin dukkanin al'amari. Kada ya zamanto kai a rayuwarka kana zaɓi a wannan zaɓi kake yi.
Idan an karanta ma dokar Allah inda ta yi ma daidai a rayuwa, za ka karɓa. Inda kuma kan ji ba daɗi, abin ya yi wahala, sai ka ɗaɗɗura ainihin dube-dube, kana kauce-kauce, ka zo inda wannan malami, ka zo inda wannan malami, ka zo inda wannan malami. Akwai wanda a matsala ɗaya in aka mai fatawa ya ji bata mai daɗi ba, to yana iya zagaye duk malaman ƙasar nan. So son yake ya ji wa zai ɗan kuskure ya ba shi amsa da ta yi daɗi a kan rayuwarsa. Wani ya saki matar saki uku, ya zo ya tambaya, shin ba wata maslaha? Don Allah malam, ba wata maslaha wai ko da da'ifin hadisi ne wanda ya ba da dama in kuma da ita? Aka ce mai babu wani abin nan. Da zarar mutum ya saki mata saki uku, to shi kenan kuma. Duk sai da zagaye malaman ƙasar nan shina tambaye su, ya samu ko akwai wanda ya ce mai je kai wani abu kaza, saboda sakin nan uku ya aka yi shi, to jarrababi suka biyo baya. Da wahala mutum ya saki mata saki uku Allah ya ƙyale shi, wallahi sai an samu jarrabawa. Sai jarrabawa ta biyo ba ta ainihin aura da soyayya tsakaninka da kai da ita, ka ji kana son ka koma da ita, amma kuma babu hali. Wannan jarrabawa ce. Don hakan ga lokacin Sayyidina Umar, mutane suna wargi da saki. Da mutum ya tashi sai ya ce na saki mata saki uku, saboda sun san cewa in mutum ya saki mata saki uku, saki ɗaya ne, in dai cikin kalma ɗaya ce. Sayyidina Umar ya ce to daga yau dukkan wanda ya sake sakin mata saki uku, za mu tabbatar mai da sakin na uku. Sayyidina Umar ya wannan ne don ya hore su. Don haka daga wannan lokaci ya zama to duk wanda ya saki mata saki uku, to za a tabbatar mai saki uku ne. Don haka ga sai al'umma su shiga taitayin su, ya zama to suna tsare ainihin mutunci na mata da kuma auren su. Allah ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce wa tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hududullah. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, ya bar tsarin Allah, ya bar abin da Allah ya dora masa na shari'a, ya tsallake shi, ya hau abin da yake so, to Allah ya ce fa ulaika humul zalimun, wa'annan su ne azzalimai. Duk wanda ya bar hukuncin Allah, ya tsallake hukuncin Allah, ya kama son rayuwarsa, to wannan azzalimi ya yi zalunci. Allah ya kare mu daga zalunci. Sai Allah ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah ya ce fa in tallaqaha, in ya sake ta, bayan ya sake ta saki biyu, Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To sai Allah ya ce fa in tallaqaha, in ko ya sake ta saki uku kenan, fala tahillu lahu min ba'd, ba ta halatta gare shi min ba'd, tun daga lokacin da ya sake ta ba ta halatta ya sake koma da ita, hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani namiji wanda ba shi ba. Duk mutumin da saki matarsa cikin kalma uku ko one by one, ɗaya bayan ɗaya har saki uku, domin wancan hukuncin da Sayyidina Umar yayi, malamai suka ce abin da ya sa yi wannan hukuncin wata illa ce ta tunno kai, sai ya yi wannan hukuncin don me? Don ya magance wannan matsalar. To wannan matsalar ta riga ta wuce yanzu. Don haka hukunci yana nan yadda yake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda suke matarsa lokacin manzon Allah saki uku cikin kalma ɗaya, to saki ɗaya ne. Lokacin Sayyidina Umar sai ya zare su, ya maishe su ɗaya bayan ɗaya ke. To amma wannan illa ta kau. Yanzu in ka saki matarka cikin kalma ɗaya, ka saki matarka saki uku cikin kalma ɗaya, ka ce na sake ki saki uku, maluma suka ce wannan saki saki ɗaya ne. To idan ka saki matarka saki uku ɗaya bayan ɗaya, wataƙila lokaci bayan lokaci ne, can da ka taɓa yin ɗaya, daga baya ka sake yin na biyu, ko kuma a'a ka taɓa yin biyu gaba ɗaya, daga baya ka sake yin na uku, Ko kuma a'a, kaya ne one by one, ɗaya bayan ɗaya, lokaci bayan lokaci. Ka saki can ɗan shekaru suka wuce, wata shekara ta dawo kuma aka sake malahi ka saki, wata dawo aka sake malahi ka saki, saki uku kenan. To da zaran dai sakin uku suka abkori ɗaya, sai Allah ya ce fala, ba ta halatta gare shi, fala yahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba ta halatta gare shi ya sake dawo da ita sai ta aure miji wanda ba kai ba. Fa in talaqaha fala junaha alaihi ma an yataraja'a. Idan wannan miji na biyu ya sake sakin ta kuma bayan ka sake ta ya aura, to sai ya saki shi na biyu, shine fa in talaqaha, idan mijinta ne biyu sake ta, fala junaha alaihi ma, babu laifi gare su su biyu da shi da matar, an yataraja'a, su dawo, in zanna an yuqima hududallah, in suna tsammanin lalle za su tsaye da dokokin Allah. Idan suna da yaƙinin cewa lalle al'amarinsu da ke tsakaninsu na matsaloli sun gyara, kowa ya gano inda laifinsa yake, yanzu za a dawo a yi gyara, a yi zama na ƙwarai. Kaga wannan shine sharadi. Ba ka dawowa da matarka da kasaka sai ka tabbatar da gwargwado wataƙila za ka iya hankuri da su abubuwa nata, ita ma za ta yi hankuri da abubuwa naka. Ku tattauna, ku yi sulhu tsakanin ku. To ke san wance, wancan lokacin zaman da muka yi ga matsalar mu, in na ce ka a hita sai ke hita, in na ce kakki gara sai ke yi, shi a matsalar ki. Ni ko matsala ta zahin hushi, in na tarar da ke yi abu dan da kuma taki kanki ba tare da na bincike ba. To duka waɗannan illoli ne. Za mu koma tsakaninki da ni, za mu koma tsakanin da ni, amma tare da shar'in cewa za mu gyara, ke ki gyara naki kurakure, ni ma in gyara naki kurakure. Mu yi alkawari lalle ba za mu sake komawa ga rayin mai taɓo ba na matsaloli, to sai mu dawo mu yi aure. Shine Allah ya ce in zanna an yi kima hududallah, in sun yi zaton ko kuma sun tabbatar da lalle suna da yaƙinin za su tsare dokokin Allah a cikin zamantakewar su aure. Idan har sun san in suka sake dawowa za a koma ga rana mai taɓo, a koma zage-zagen juna, ana cin mutuncin juna, ana ƙasƙanta juna, ana cin mutuncin iyayen juna, to Allah bai da adawa da wannan ba, a bar shi ya alheri. Don haka Allah ya ce in zanna an yi kima hududallah. To in suka yi raja'i na anan, sai malama suka ce nan idan ka saki mata wani aura, za ka dawo da ita in ya sake ta, amma da sharaɗi ya zama ba haɗin kai an kai da kai ba. Ka cewa ne na saki matan nan saki uku, kuma wallahi bayan na sake ta ina jin ina ƙaunarta, ina son ta, amma kuma na daga na sake ta. Don haka ganin Allah za mu yi ɗumi da kai, ka je ka aure ta, bayan sati 2 ko sati 3 ka sako ta. Ni na sani, ita ta sani, to wannan aure haramun na, ko da an sako ta baka aurenta. Kuma da wanda an ka haɗa kai da shi ya aura, da wanda ta yadda aka aure ta, da kai da ka ba da shawara a je a aura, duk Allah ya la'ance ku. Don ka zama kai ka yi ƙoƙarin a halatta ma ita, shi ko ya halatta ma ita. Amma maluma suka ce idan ita bata sani ba, ita ta yi aure da bisa tsakani da Allah, ta ganka tana son ka, ka je wurin ta ka sallama mata, ka neme ta aure bisa tsakani da Allah, ta amince ta aure ka, to wannan ko da kai ka tura shi, inda ita bata sani ba, maluma suka ce to arnan kula ya yake, don ita mai auren bata san da wannan ba, kuma ita ke ba da gudunmawa ko don an je wurin aure ita ke zaman lahiya, ita take burkuta al'amari in aka je wurin auren. To ita ba ta sani ba, ita ba ga tsakanin Allah da ya aure. To wannan ita babu laifi ko da an sako ta ka aure ta. Amma in ita ta sani, wani mu haɗa kai da wani ya aure ni, bayan sati 2 ya sako ni, to ya kai wannan haramun ne in aka sako ta ka arme ta. Kuma duk kun yi tarayya cikin la'antar Allah da tsinuwar Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'ana Allahu al-muhallil lahu wal muhallil lahu. Allah ya la'anci wanda an ka halitta ba da wanda halitta. Ma'ana wanda ya ce a halitta mai da wanda ya yi aiki ya aura don ya halitta, Allah la'ance su. An gane ko?
Na'am.
Wannan maluma suka ce saboda ya yi kama da auren mutu'a. Domin aure na almuhallil ai tambar ainihin abin nan marji ne ko? Lokaci gare shi.
Don zaka ce wani aura zuwa wata guda ka sako ta. To akwai bambanci da auren tamattu'i, ai auren mutu'a. Ai auren mutu'a wanda manzon Allah ya haramta a lokacin da aka ƙara yaƙin Badar ne ko yaƙin abin ne. Ya yi tsaye, manzo Allah ya ce Allah ya farko an halatta mana yin auren mutu'a. Yanzu ko Allah ya ce in gaya muku Allah ya haramta shi, Allah ya haramta shi, Allah ya haramta shi ila yawmil qiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan auren ya yi kama da irin wannan auren da Allah ya ce ya haramta. Dan duk auren da za a aura da niyyar sa lokaci zuwa lokaci kaza in sake ki, to ya yi kama da auren mutu'a. Dan shine auren mutu'a. Ka auri mace mutum, ka auri mace ila ajalin, zuwa wannan lokaci. Matta'tuki ila ashhurin, ila shahrin wahid, zan ji daɗi da ke zuwa wata guda, in ni ta ko sai in sake ki. To shi ma wannan auren da aka yi ya kama da wannan auren. Shine sa manzo Allah ya ce Allah ya la'anci sun fi wannan auren. Kuma in aka yi aka sako kuma auren baya halatta. Allah ya gafarta mana.
Amin.
To Allah ya ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, fa in talaqaha fala junaha alayhima. Fa in talaqaha na biyu shine idan mijinta na biyu wanda ka saka ya arma, idan ya sake ta, fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin ma'auratan guda biyu, an ya taraja'a, su dawo, in zanna an yi kima hududallah, in dai sun tabbatar da za su tsare dokokin Allah. Wa tilka hududullah, Allah ya ce wa'annan iyakoki ne na Allah, yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Allah yana bayyana da wa'annan hukunci hukunci da dokoki liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke sani, suke sanin dokokin Allah, kuma su bi Allah cikin abin da suke so da abin da ba su, masu yin da'a ga Allah ga dukkan abin da Allah ta'ala dora musu. Wannan shine wato ainihin iyaka ta wanda ya saki matarsa saki uku. Kuma waccan iyaka da muka karanta ta biyu ita ce iyaka ga wanda saki matarsa saki ta biyu, akwai dama ya dawo ne ya kuma matarsa. Amma in an kawo wannan gaba kuma, to Allah ya haramta a sake komawa da ita. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ce fa idza tallaqtumun nisaa, ya ku mu'minai, idan kun saki mata, fa balagana ajalahunna, sai inda su ta ƙare, to fa amsikuhunna. Nan da aka ce fa balagana ajalahunna, sai zamanto sun kusanci karewar ajalin iddarsu, ba su kare ba, sun yi tsarki na biyu, na ɗaya, sun yi na biyu, sun shigo cikin na uku, suna dab da karewa, sun kusanci karewa, sai Allah ce fa amsikuhunna, to ku riƙe matanku in dai saki ɗaya ne ko biyu. An gane ko? Wannan fa amsikuhunna ga wanda suke matar saki ɗaya ko saki. Amma fa amsikuhunna ba ana magana dai akan wanda ya sake matar saki uku ba. Shi kai in ya saki saki uku, to kuma shi kenan, hatta tankiha zawjan gairahu. Amma nan Allah yana magana ga wanda suke matar saki ɗaya ko saki biyu. Fa balagana ajalahunna, sai suka kai lokacin ƙara iddarsu, ko kuma suka kusanto lokacin ƙarewa iddarsu. Domin Ibn Kasir ya ce fa qarabna ajalahunna, suka kusanto da lokacin ƙarin iddarsu. To in akwai dama da sarari, fa amsikuhunna, Allah ce ko kare matan ku, ma'ana ku mai da su bi ma'rufin, da alkhairi. Aw sarrihuhunna, ko kuma in babu dama babu so, to ku sake su bi ma'rufin, da alkhairi.
Kada cin mutunci biyo baya bayan saki. Wala tumsikuhunna, kar ku riƙe su bayan kun sake su, ku riƙe su, ku dawo da su diraran, dan ɗaya ku cutar da su. Ka saki mace ta fara idda, sai ka ce abin da ya kamata a mai da ita, in to in ci ƙane ta wallahi, tun da in nan da ta ai ba ta babu wani abu sai na kuma sakin ta. To abin da ya kamata bari in mai kashe ta, kamar ya kadda ita da niyyar cutar da ita, ka kai ta gaban go ka matse abin da duk bai dace ba, ka zalunce ta, ka ci amanarta. Don me? Saboda tana ƙarƙashin ka, kame kan da ita, ba ta da abin da za ta yi. Allah ce kakku yi wannan. Ɗan uwa, ana gwada mana musulunci kowa yana da haƙƙi, kuma ana son matsayinka na musulmi ka ba kowa haƙƙinsa. Kada ga cewa wannan kana ɗaukar nauyinsa, kana cutar, kana ainihin ciyar da shi da shayar da shi, ka ce za ka kutunta mai, za ka ci amanarsa, za ka zarge shi, za ka ci mutuncinsa, Allah ya ƙyale ka. Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Manzo Allah ya ce ya isa zalunci na ƙoli mutum ya cutar da wanda yake ƙarƙashinsa kawai dan dai kaga Allah ya baka dama, wane yaron ka ne, wance matarka ce, kawai ka ci gaba da cin amana da zalunta ta dan ɗaya tana ƙarƙashin ka. Manzo Allah ce to ya ishi zalunci, babba zalunci, ka cutar da wanda ke ci ƙarƙashin ka. Allah ce kar ku ainihin mayar da su diraran saboda kawai ku cutar da su, don ku kwatanta musu, ku kai su ga bango. Kaga abin da ka baro nata, don haka yanzu bari in mai da ita saboda in ci gaba da ainihin mata wannan aikin da cutar da ita. In kai wannan, kai zalunci, kuma wallahi Allah zai kama ka, kuma Allah ba zai tsare wannan zaluncin ba. Ka fahimci kila tana son ka, amma kuma kai abba ka santa, don haka bari in ci da ainihin cin mutuncinta, in riƙe ta. Litatadu, don ku tsallake iyaka gare su. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, ya mai kadda matarsa don ɗaya cutar da ita, don ya ci amanarta, don ya zalunce ta, to faqad zalama nafsa, haƙiƙa ya zalunci kansa, domin sakamakon wannan zaluncin yana komawa ne zuwa kansa. Don ƙarshen zalunci da azzalumi shine hasara da taɓewa. Idan ka mai kadda ita don ka zalunce ta, ka ci amanarta, to lalle ka zalunci kanka, domin me? Sakamakon zaluncin da azabar da Allah zai yi akan wannan zaluncin, Allah zai maka ta. Kar ka yi tsammanin ka ci amana ta ne kawai ka tsira, ka ci bulus. A'a, wallahi Allah zai kama ka. Allah ce lalle faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku riƙi ayoyin Allah a matsayin abin izgili. Ana karanta muku dokokin Allah, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, ku bar kaza, ku yi kaza, ku riƙe shi a matsayin izgili. Kawai ku saurara ɗai ku wace, in an tashi za a yi abin da ake so. Kaga wannan ka riƙe ayar Allah da izgili. An karanta ma tsarin Allah, an karanta ma karantarwa Allah, an karanta ma abin da Allah ya tsara a cikin sha'anin mata da ainihin saki, amma kuma in an tashi ka je ka yi abin da kake so, to tamkar wanda ya riƙe ayar Allah ne a matsayin ayin izgili. Abin da ake so in ka ji ka riƙe, ka kiyaye, kuma in abin ya faru ka tsaya bisa ga inda Allah ya tsayar da kai. Kar ka ainihin tsallake dokar Allah. Allah ce kar ku riƙi ayoyin Allah huzuwan, abin izgili, abin wargi, abin wasa. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya kawo. Can da kuna akan jahiliya, babu tsarin Allah, babu karantarwa, babu ainihin abin nan tsari mai kyau. Auren ma kuna yi ne da kun so, wannan ya kamo ne kawai ya kawo gidansa ya aji, babu magana aure, ba magana sadaki, ba magana waliyai, ba haka ake a can da kayan zakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya muku baiwa, ya aiko muku guran manzo, kuma ya saukan mai da ainihin shari'a da littafi wanda ke karanta muku dokokin Allah. Ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, don me? Don ku samu salama, ku samu aminci, ku samu tsira gobe alƙiyama. To ku tuna wannan ni'imar da Allah ya muku, ta aiko wannan shari'a da Allah ya muku, da aiko wannan manzon da Allah ya muku don ya karantar da ku addini, ba karamar ni'ima ce ba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ya saukar gare ku ya ku bayan Allah, min alkitabi wal hikma, na saukar da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana karanta muku alqur'ani, Ana cewa ga yanda Allah ya ce ai kaza, a bar kaza, sannan kuma ga manzon Allah yana karanta muku hadisansa. Saboda Allah ya ba manzon Allah biyu, ya ba shi alqur'ani kuma ya ba shi sunnarsa. Ya ce ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, ko ya ce ku saurara, an bani alqur'ani, in ji manzon Allah, dan in karanta muku dokokin Allah, wa mithluhu ma'ahu, kuma tare da shi alqur'ani an bani wani abu kwatankwacin qur'ani. Menene? Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka malama suka ce duk inda ka ji Allah ya ambaci alkitab, daga baya ya ambaci alhikma, yana nufin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah, domin su ne masdaya guda biyu da ake bauta ma Allah da su, kuma su ne maɓuɓɓuga guda biyu da ake bautar Allah da su, shine alqur'ani da sunna. Abin da ke bi musu baya shine maganar magabata. Addini qala Allah, qala rasul, qala sahabatu, wa ma siwaka fa huwa waswasu shayatin. Yace addini shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kuma sahabbai sun ce. Laysa bit tamsil, ko? Yace duk kuma abin da ba wannan ba, ba Qur'ani ba, ba sunnan manzon Allah ba, ba maganar sahabbai ba, to wannan waswasu shayatin, waswasi ne kawai na shidannu. A kirkire kaza, a kawo kaza, a ce ana kaza, babu hujja daga Allah ko annabi. Don haka a nan ga Allah yana magana akan ni'imar da Allah ya muku na saukan muku da littafi, da kuma ni'imar da Allah ya muku na ba ku sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana karanta muku abin da ya dace ku aikata. Allah ya ce ayi sallah, a ƙarƙashin sunna za mu gano ya Allah ya ce ayi sallah. Allah ya ce ayi azumi, a ƙarƙashin sunnan manzon Allah za mu gano ya kamata ayi azumi. Allah ya ce a ba da zakka, a ƙarƙashin sunnan manzon Allah ya kamata mu gano yaya za mu ba da zakkar, a cikin me za mu ba da zakka. Don haka ba addini sai an gama da waɗannan ababe guda biyu. Ba addini da alƙur'ani zalla, a ce shi kadai duk abin da za a karanta ma wani ba ƙur'ani ba, wurga hige, wannan ɗaimuwa ce. Annabi da kansa ya ce an bani alƙur'ani tare da kuma wani abu kwatankwacin sa, shine sunnata. Don haka ba addini sai da karantar alƙur'ani da sunna. Da Allah ya aiko mu annabi sallah, cewa ai sallah, ya ambaci ruku'i da sujuda, amma kaifiyar yadda ya kamata a yi ta, Qur'ani ya bar labari? Wa ya bar labari? Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya bar labari. Bal ma har practical, ya hau mambari saman mambarinsa, ya yi kabbara, ya yi ruku'i, ya yi sujuda, ya koya masa habbai yadda ake sallah. Ya ce na muku wannan ne saboda lita'tammu bi, dan ku yi koyi da ni. Sai kuma ya ce khuzu anni manasikakum, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi sallah. Ya je aikin hajji a lokacin da Allah ya ce wa addin fin nasi to ya tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Annabi a shekarar hajjin bankwana ya tara sahabbai masu yawa, sama ga mutum 200,000 da na abu, ya jagorance su tun daga miƙati, yana koya musu da ake aiki hajji. Kuma duk abin da ya yi sai ya ce ku kusanto ku gani zan yi shi. Sai ya ce khuzu anni manasikakum, ku riƙi karatun aikin hajji ku daga wurina. Wannan ita ce sunnar manzo Allah. Ƴan uwa, babu wani aiki wanda Allah ta'ala ya aiko manzansa da cewa a yi face manzan Allah shi ya koya mana da za a yi shi. Alqur'ani Allah kawai ya yi umarni ya ce a yi, amma annabi shi ke koya maka addini. Kuma duk addinin da ka yi ba irin yadda annabi ya ba, wallahi ka yi aikin manza, ka tashi zero. Ban ma daga cikin sharuɗan karɓar aiki da bayu, dole akwai sharuɗa guda biyu. Na farko shine ikhlasi, in za ka yi aiki kai don Allah. Na biyu almutaba'a, ka yi koyi da manzon Allah cikin wannan aikin da za ka yi. In babu ina sharuɗa guda biyu, to babu wannan, babu aiki. In ka yi aiki babu ikhlasi, Allah baya so. In ka yi aiki ba ka yi koyi da manzon Allah ba, Allah baya so. Allah ya gafarta mana. Don haka ya ku yan uwa, da wayannan abubuwa guda biyu ne ake bautar Allah, ake wa Allah addini. Don haka Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da Allah ya sauka muku da littafi wal hikma, kuma ya sauka muku da ainihin sunnarsa, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'idukum bihi, Allah yana muku wa'azi da wayannan abubuwa. Allah yana muku wa'azi da Alqur'ani. Allah yana muku wa'azi, yana ja hankalinku ku bi dokokinsa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah Bi kulli shay'in, akan komai, alimun, masani ne. Allah ya san komai, ba abin da yake koyuwa ga Allah. Da aikin da ka aikata da wanda baka aikata ba nan gaba za ka aikata, Allah ya san shi. Da abin da ka faɗa da abin da baka faɗa ba, Allah ya sani. Babu abin da ke boyuwa a wurin Allah, sai dai ka ɓoye ma mutane aikin ka, amma dai shi Allah ba ka ɓoye mai komai, Allah ya san da komai. Amma saboda hikima irin ta Allah, Allah ya san za ka yi saƙo a cikin iliminsa na gaibi gobe ko ɗazu, amma kuma Allah ba zai rubuta maka zunubin wannan saƙon ba sai in ka aikata. Bal ma in ka yi niyyar aikata wannan laifin, daga baya ka tuba, sai Allah ya gafarta ma, kuma sai Allah ya baka lada. Dan me? Saboda shi Allah yana son ka da rahamarsa da gafararsa. Allah ya gafarta mana. Na'am. To sai ma ya ce hada amrun min Allah. Wannan ayar ma karanta wani umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla mai girma ɗaukaka. Lirrijali, da ya umarci mazaje cewa idan tallaqa ahaduhum almar'ata talaqan lahu alaiha fihi raja'a. Idan mutum zai saki matarsa, kuma sakin da ya zamanto a cikin wannan saki akwai raja'a, akwai komawa. Kinan sakin da ka saki matarka wanda yake saki ɗaya ne ko saki biyu, kuma da muka bayani. To sai Allah ya umarce ku cewa an yahsuna fi amriha, kai ƙoƙarin kyautatawa cikin al'amarin wannan matar da ka saka. Kar ka yanke ƙauna wurin saki, ka ci mutunci, ka ci zarafi. Wani in za a rabo, rabuwa ce ta maimuni, a yi zage-zagen juna, a tudda mutuncin juna, a tuna ma juna asiri. Yan uwa, wannan ba tsarin addini ne ba. Wallahi mu rarraba, babu wannan a cikin addinin musulunci. Allah ya umarce mu da mu kyautata a lokacin sakin ma, ce an yi suna fi amriha, cewa mu kyautata a cikin al'amarin matat. Idan qadat iddataha, idan iddata ta ƙare, za a rabu gaba ɗaya. Walam yabqa minha illa miqdar ma yumkinuhu fihi raj'a. A lokacin da ka saki, sai zamanto kuma ta yi kusa ƙara iddata, babu abin da ya saura a cikin wannan iddata illa wani ɗan lokaci, wanda kuma lokacin yana isa kamar yadda matarka. To ƴan uwa, a wannan lokaci ne, in ba kuma ta makaratun mu na jiya da muka yi bayani cewa lil mutallaqat, muka ce malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce wannan ƙuru'un ɗin da Allah ambata, alƙaru ɗin da Allah ambata, ana nufin tsalki. Wasu suka ce ana nufin haila. To kenan idan muka ɗauki sha'anin tsarki, idan ka bari ta yi tsarki na farko, ma'ana ta yi haila ta farko ta ƙare, ta yi ta biyu ta ƙare, in ta shigo ta uku, kana da hurumin kamar yadda abinka kafin ta ƙara tsarki. Idan mun ɗauki ra'ayin mafi yawan sahabbai suka ce ana nufin tsarki ko, to kenan kuna ta shigo cikin, tana cikin haila ta uku, in dai bata ƙare ta yi tsarki, muna da mu ce mun kuma ba ta. Amma in muka ɗauki ra'ayin ana nufin haila, to kenan da ta shigo cikin hailar, to kuma shi kenan hurumin ba ƙare. Da haka aka ce malamai mafi yawa sun tafi akan cewa ana nufin tsarki ake nufi, saboda wannan zai baka dama a cikin haila ta uku ya zamanto kana da dama ka koma ka yi raja'i da ita muddin bata ƙara tsarki ba. An gane ko?
Na'am.
To shine ai ya taraja'a, sai su koma ila ismati nikahiha, zuwa ga igiyar armansu in suna dama su koma, amma bi ma'arufin, da alkhairi, kar a koma dan a koma cin mutunci. Aw yusarrihuha, ko kuma ya sake ta, ay yatrukuha, ya barta, hatta tanqadi iddata, sai ta ƙara iddata. Wa yakhrujuha min manziliha, min manzilihi, sannan daga wannan lokaci sai ya fitar da ita daga ainihin gidansa. Domin ka'idar musulunci, in ka saki matarka saki ɗaya ko saki biyu, to musulunci ya ta zauna gidanka ta idda. Allah ba wani wali ko a cikin suratul talaqi Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tukhrijuhunna ko min buyutihinna wa la yakhrujuna.
ولا يأتين بفاحشة
Ehe. Allah ce in ku saki mata a lokacin aure kuka sake su, sai Allah ce kada ku fitar da su daga cikin gidajensu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga cikin ɗakunan su.
ولا يخرجن إلا
Wala yakhrujuna, su ma kada su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da alfasha bayyana. Kenan in ka sake ta, musulunci ya ba ta hurumi ta tsaya gidanka ta yi idda muddin saki ɗaya ne ko saki biyu.
In ba saki uku ne ba. Kar ka ainihin kore ta, ka yi watsi da kayanta, ka ainihin abin da wulakanta ta, ka ce ta gidanku can ki idda. A Allah ya ce ayi ka bar ta nan cikin gidanka ta idda. Su ma Allah ya faɗi sai ce kada sai ta daga cikin iyayensu. Su kuma ta yanzu da ka sake su, to shikenan, ba takarda, ba takarda. Yau da ka ba takarda, Allah ko yau a cikin gidan gaba. An ga ce wance a tsaya, musulunci ya ce wace in tsaya nan gida ne bayan sake ni. Ai wannan ne na wulakanci, saboda galibin su ba su san shari'a ba. To sai Allah ya ce kada ku kore su, su ma kada su hita daga cikin gidan sai sun ƙara idda. Babu abin da ke sa a kore su illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai an fahimci suna zakuwa da maza, ana alfahasha, ana tara maza gidanka, ana hirar banza da ita. To wannan sai to wance in dai ba za ki tsaya ki tsaya dokar Allah ba, ki abin da Allah ya ce, to gaskiya ni dai sai ki kuma gidanku, amma ba na iya kallo kina irin wannan aiki a gidana. An gane ko? Wannan shine tsarin shari'a musulunci. In ko ta yi da kanta, to kuma shi kenan. Wala tumsikuhunna diraran, Allah ce kada ku riƙe su a matsayin cutarwa don ku cutar da su. Qala Ibnu Abbas wa Mujahid wa Masruq wal Hasan wa Qatada wa Dhahak wa Rubai wa Muqatil bin Hayyan wa ghayr wahid. Malati wa'annan tabi'ai dukan sun faɗa da sauran ire-iren su cewa kana ar-rajulu yutalliqu al-mar'ata fa idza qarabat inqida al-idda, cewa wancan lokaci mutum zai saki matarsa sai lokacin da ta yi kusa ƙara idda, raja'aha, sai ya dawo da ita diraran saboda cutar da ita, li alla tadhhaba ila ghairihi, wannan ɗaya kar ta koma inda wani shi jin bakin ciki yake sake ta, shari'a ta rawa gaba ɗaya za ta koma inda wani, yana jin bakin ciki a cewa ya arme ta, amma kuma tana mai abin da ba so, bari ya mai kadda ita dan ya riƙe ta ya tura ainihin cutar da ita don kar ta je ta auri wani wanda ba shi ba. Haka ake yi wancan lokaci. To sai Allah ya saukar da wannan aya saboda me? Ya kwaci mutane cewa kada su riƙe mata da aure da sunan aure, amma kuma don su cutar da su. In suka yi wannan ba su kyauta ba. Allah kuma ya ce duk wanda ya aikata wannan faqad zalama nafsahu, lalle ya zalunci kansa. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Shikenan ko?
Na'am.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa akan kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.